Ku kasance da Hantsi ITV don sanin sabbin abubuwan da suke kasancewa. Za mu riƙa kawo muku bidiyoyi masu amfanarwa da faɗakarwa. Danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Hantsi TV, leƙa gidan kowa.
Sama da shekara 3 babu wani sarkin da yake arewa na yanka wanda ba mu kai mata takardan Alaba ba. Gwamnoni mun kai musu, shugabanni 'yan siyasa mun kai musu ta korafi kokenmu ga halin da muke ciki. Har yau babu wani shugaba ko wani gwamna ko wani arewa ko wani sarki wanda ya ce ya zo ga mutanen nan 'yan arewa ne, ga sunan dubban dubata suna neman kuɗi, ga gurinsu an zo an lalata musu. Har yanzu ban ga kowa ba. Wannan kama karya ne, ana son da ƙarfi da yaji mu Hausawa za a kore mu neman gina guri shekara da shekaru, za a kore mu babu kuma wallahi ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu yadda ba. Hakkin da muke da shi gwamnati sai ta bamu na matsayinmu na 'yan ƙasa, 'yan Najeriya, wanda muna da hakki. Mun gina wannan gurin, aka zo ya shiga idon mutane, saboda haka akwai hakkin da ya zama wajibi gwamnati ta bamu. Kuma ina kira ga shugabanninmu, musamman sarakuna da shauransu na arewa, wallahi tallahi su duba Allah, su duba halin da ainihin Hausawa suke ciki da irin kama karya da ake yi. Shin babu Yarabawa ne arewa? Ba Inyamurai ne arewa? Suna da kasuwanni, suna da gidaje, suna da komi. A gaya mana arewa kasuwa ɗaya ta Inyamuri ko ta Bayarabe wanda aka je aka mata haka, babu. Eh, sunana Alhaji Adamu Umar Katagum.
Na'am.
Chairman na Reception Committee kuma mataimakin sarkin Alaba Rago.
Ok, wani hali ake ciki yanzu a kasuwar Alaba Rago?
To, halin da muke ciki dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sakamakon mu mutanen Alaba, abinda muka samu kanmu a yau, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Dan abinda aka yi mana mu mutanen Alaba Rago, babu wani wanda aka taɓa yi masa a Lagos.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa na ce haka, ka duba ka gani nan, idan ka duba akalla ya kai hekta 10. Dukiya ne na mutane sama da kusan shekara 50 sun gina ta, sun yi wahala. An zo rana a tsaka, babu notice, babu komi, an samu dukiyar mutane gaba ɗaya an rusa. Mutane sun mutu akan neman ainihin ɗaukan dukiyarsu, babu, ba za ma a barka daman ka ɗauki dukiyanka ma babu, saboda tsabar rashin adalci. Wannan abin da aka mana, Allah ya isa.
Kwanaki da muka zo mun yi da ku, kun yi maganar gyara ake ta cewa za a yi. To, kana ganin gyaran ne ba a yi shi yadda ya kamata ba?
Ai maganan gyara, lalle in gyara za a yi, ai mun yadda wannan ba gyara aka yi, barna aka yi. Maganan da aka yi ta farko, maganan gyaran kasuwa. Lagos ta yi magana za ta yi gyaran kasuwa, za ta mai da kasuwanni su hau tsari irin na zamani. Mun yadda, amma abin da aka yi ai ba shi aka yi mana ba. Farko inda aka yi magana na 'yan shinkafa, inda aka fara rusawa, an rusa 'yan shinkafa kusan shekara guda, a kashi 20 'yan shinkafa ba a gina kashi biyu ba. Ba a gina kashi biyu ba. Aka zo aka rusa mana 'yan masara, aka zo aka rusa mana 'yan igiya, aka zo aka rusa mana Abuja. Ka duba a ganan, akalla ya kai kusan hekta 10 an rusa. Mutane ba su san ma ina za su je ba. Masallatai, abinda muka yi lissafi, kamtin sallawata, abinda aka rusa mana guda 40. Guda 40 abinda aka rusa masallaci kamtin salawati. Kaga wannan da ake, kaga wannan masallaci ne. Ka gan shi gayi can, yana ɗaya daga cikin masallatai. Kuma nan ma inda muke tsaye masallaci ne. An rusa gaba ɗaya, mutane yanzu Alaba ba su ma san ina za su yi ba. Ai wato ai shi Bola Tinubu Ahmed da kansa, ba mai maganar shugaba, ya san cewa 'yan arewa su suka zaɓe shi a Lagos. Kamar yadda suka zaɓe shi a arewa, suka zaɓe a Nigeria, mu muka zaɓe shi. 'Yan uwansa Yarabawa ba su zaɓe shi ba. Ya faɗa a nan Lagos, ya faɗa a mazaɓarsa. Amma 'yan arewa mun ɓata lokacinmu da komai, mun ba shi gudunmawa, mun zaɓe shi, ga sakamakon da suka mana. Kuma tun da muke Alaba Rago ba mu taɓa zaɓen wata jam'iyya ba sai jam'iyyar gwamnati.
Idan za a gyara, me ya kamata a yi?
Babban yanzu abin da muke buƙata, na farko dai rashin adalci an mana. Idan dai gwamnati za ta yi mana adalci, na farko inda aka rusa, me aka yi, yaya aka yi? An ce mana za a maida wa mutane, ta yaya? A bari a gama gina gurin nan, wayanda suke gurin nan a zauna a yi yarjejeniya da su a kan gurin nan su koma. Daga nan sai a shiga wani guri shi ma a gyara, wayanda suke wannan guri su koma. Shine za mu tabbatar da cewa akwai adalci, za a maida kowa gurinsa. Amma wannan Wannan kama karya ne, ana son da ƙarfi da yaji mu Hausawa za a kore mu ne. Mun gina guri shekara da shekaru, za a kore mu babu kuma wallahi ba za mu yadda ba. Wallahi ba za mu yadda ba. Hakkin da muke da shi gwamnati sai ta bamu na matsayinmu na 'yan ƙasa, 'yan Najeriya, wadda muna da hakki. Mun gina wannan gurin, aka zo ya shiga idon mutane. Saboda haka akwai hakkin da ya zama wajibi gwamnati ta bamu. Kuma ina kira ga shugabanninmu, musamman sarakuna da shauransu na arewa, wallahi tallahi su duba Allah, su duba halin da ainihin Hausawa suke ciki da irin kama karya da ake yi. Shin babu Yarabawa ne arewa? Ba Inyamurai ne arewa? Suna da kasuwanni, suna da gidaje, suna da komi. A gaya mana arewa kasuwa ɗaya ta Inyamuri ko ta Bayarabe wanda aka je aka mata haka, babu. Mu ne kawai nan aka zo aka mana. Ba na mantawa nan shekaman wata 6 da ya wuce an je ɓangaren Inyamurai an rusa musu wani guri. Wallahi gwamnoninsu guda shida da sanatocinsu da suka zo. Suka zo suka zauna da gwamnatin Legas, sai da suka nema wa 'yan uwansu 'yanci. Amma mu tun yaushe, sama da shekara 3, babu wani sarkin da yake arewa ne yanka wanda ba mu kai mata takardan Alaba ba. Gwamnoni mun kai musu, shugabanni 'yan siyasa mun kai musu ta korafi kokenmu ga halin da muke ciki. Har yau babu wani shugaba ko wani gwamna ko wani a arewa ko wani sarki wanda ya ce ya zo ga mutanen nan 'yan arewa ne, ga su nan dubban dubata suna neman kuɗi, ga gurinsu an zo an lalata musu. Har yanzu ban ga kowa ba.
Kuma kowace jiha akwai mutanen su.
Ai Lagos Najeriya ce. Lagos Najeriya ce, babu wata jihar da take Lagos wanda ba ta da mutane. Alaba. Alaba Najeriya ce, ta ƙunshi kowa, ta ƙunshi kowane ɗan arewa. Saboda haka muna kira da gaggawa shugabanninmu, wannan lokaci abin da aka mana, wallahi ya kamata su tsaya bil haƙƙi, su nema mana haƙƙi mu a matsayin mu na 'yan Najeriya. A matsayin mu na 'yan Najeriya, ba bayi ba ne mu, 'yan Najeriya ne, kuma muna da haƙƙi. Saboda haka muna kira gare su, gwamnatin Lagos kuma ta mana rashin adalci. Mun zaɓe ta, mun yi Allah wade, mun yi Allah wade, mun yi ɗan dana shine da zaɓen da muka yi wa gwamnatin Lagos na wannan jam'iyyar APC. Har abada gida.
Wannan gurin tun yana ruwa muka taso 79, muka taso nan muka zauna. Akwai kura, akwai zaki, akwai damusa, akwai maciji, akwai giwa. Muka yi wahala. Garin nan duk area nan daji ne, babu gari na kirki sai Okoko. Mu binne wannan ruwa, mu binne wannan fato-fato, sauro da sanyi yana cinmu. Muka zo muka gyara area nan, ya zama gaba ɗaya garin Yarbawa nan kamar London. Da kwa daji ne. Sai gahi yanzu Yarabawa ba su san mu, sun kore mu, su kore mu a kasuwa, su kore mu a gidajensu.
Ka duba ka gani nan, idan ka duba akalla ya kai hekta 10. Dukiya ne na mutane sama da kusan shekara 50 sun gina ta, sun yi wahala. An zo rana a tsaka, babu notice, babu komi, an samu dukiyar mutane gaba ɗaya an rusa. Mutane sun mutu akan neman ainihin ɗaukan dukiyarsu, babu, ba za ma a barka daman ka ɗauki dukiyanka ma babu, saboda tsabar rashin adalci. Wannan abin da aka mana, Allah ya isa. Masallatai abin da muka yi lissafi, kamtin salawata abin da.